Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri kashi na 29. Shiru ya ratsa ɗakin zuwa can motsin mamma ya katse shirin. Suka yi kanta da sauri ganin tana jijjiga gami da fitar da magana mara sautin da za a fahimta, sai jikin Nira ya saki. Ta juya baya tana cewa, "Yaya, tafi ka karanto mata kalmar shahada, mamma lokaci ya gabato." "Me kike nufi da kalamanki, Nira?" Hannunsa ta kama, murya tana rawa take cewa, "Ni likita ce wacce ta ga mutuwar jama'a masu yawa, to na hango mamma lokacin ta yayi. Kai mata abin da na ce, ko a yi dace ta amsa zunubanta ta ɗauka zunuban da ta ɗauka su wanku, sai abin da ba a rasa ba irin namu da ba zan yafe ba." Matse hannunta ta yi ƙara ce, "Kada ki sake ambata rashin yafiya da bawa, saboda ke ma kina son Allah ya yafe miki tarin zunuban da baki san sadda kika aikata su ba, kamar irin wannan ƙamshin shafawar ki fita alhalin a bayyane haramun ne." "To Allah na tuba." Ya ce, "Good." Ya zare hannunsa tare da isa wurin mamma. Saitin kanta ya tsaya ya soma ambata mata kalmar shahada. Bata amsa ba, ya sake shi ma shiru. Sai gurnani take zubawa cikin juya kai gefe da gefe. Sai da ya ambaci na uku sai ta tashi zaune ta kai wa kirjinta duka tare da sakin wani gurnani da ya tsorata Sadauki. Ya dawo bayan Nira yana cewa, "Do something, Dr. Nira, kada ta ji ma kanta ciwo. Bana da taimakon da zan iya bata a wannan gabar sai neman mata rahama ga Allah, domin shi gafurur rahim ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata sadda ya gama mata koma kwance da ƙarfi, ta sake ɗagowa tana ihu mara sauti saboda harshen ta ya kare. "Yi mata allura ta koma barci, dakta." Ya yi fita in ba za ka iya taimako na ta amsa kalmar shahadan ba. Girgiza kai yayi saboda bai taɓa ganin kalar tashin hankalin nan ba. Ya rungume Nira ta baya, jikinsa na rawa, yana mai cewa, "Ba mutuwa za ta yi ba, wannan aljanu ne ke wahalar da ita. Ki lura da kyau fa, ba ƙarfinta ba ne ba, na iskokai ne." Janye jikinta Nira ta soma karatun Alƙur'ani, duk da ta san ba jinni ba ne ba, alamomin fitar rai ne wanda ke tabbata ga azzalumai. Aya biyu ta karanta cikin suratul Jinn, amma abin da take yi na tashi zaune ta koma kwancen da ƙarfi sai ƙaruwa ya maimakon ya ragu. Zuwa can ta duro ƙasa ta tsaya cak, sai kuma ta kife rubda ciki. Buga ƙoshinta da ƙasa kafin ka ce me jini ya wanke mata fuska, amma bata sarara ba. A mugun gigita ne da ta ja hannun Sadauki suka fice ɗakin tare da kulle ƙofar. A ofis ɗin Dr. Shahid ta masa masauki. Ya dube ta hankali hankali tashe ya ce, "Me yasa muka bar ta ita kaɗai? Allah baya son mu ga mutuwarta, shin me zai sa dole sai mun gani?" Shiru ya ta ci gaba da cewa, "Allah kaɗai ya san kalan mugun abin da mama ta aikata da Allah ya aiko mata da kalar wannan mutuwar. Sannan alamu ya nuna bata tsaye da sallah ba, shi ya sanya take buga goshinta a ƙasa. Me abin yi, dakta?" Jiran wa'adinta ya cika. Girgiza mata kai tare da ficewa da sauri. Ta rufa masa baya, lamarin da ya ja hankalin nurses suka biyo su. Sadauki ya dakatar da su, suka yi cirko-cirko a bakin ƙofar. Suna jiyo gurnanin mamma mara daɗin saurare. Abin da suka gani ya fi na ɗazun muni saboda tsirara ta koma ta hanyar jaye rigar majinyatar da aka saka mata. Ta ture guri ɗaya, jikinta na fitar da gumi. Wasu baƙaƙen ƙuraje sun feso mata ta ko'ina. Da sauri Sadauki ya kanta zai taɓa ta, Nira ta janyo sa baya. Tana cewa, "Kirawo Abba Galadima. Wataƙila aljanin ne, ba mutuwa ba ne ba kamar yadda ne hasashe ɗazun." Jikinsa na rawa ya ciro waya yana gama sanar da shi. Mamma ta tafe wuyar Sadauki da hannayenta biyu don ba su lura da miƙewarta ba sai da ta shaƙe shin tukunna. Kukan kura Nira ta janyo ta baya. Ta zubar a ƙasa tare da hamɓarinta ta ƙafa, sai ta koma kwance tana juye-juye. Shi ma Sadauki zubewa ya yarab babu numfashi. Dan shakar da ta masa ba na wasa ba ne. Ihu Nira ta ƙwalla daidai lokacin Dr. Shahid, Abba Galadima tare da Kasim suka iso bakin ƙofar. A tare suke kiran sunanta amma bata samu amsawa ba, sai faɗawa kan Sadauki da ta yi tana ci gaba da rusa kuka cikin ambatar, "Na shiga uku, mamma ta yi nasarar kashe min miji." Tsibiri. Kafin Abu ya ankara Lima ta yo kansa, ya ƙoƙarin gwabcewa amma ya makaro don ta kai masa cafka a gefen wuya. Ta yi nasarar yago naman fatar wuyarsa, jini ya ɓalle, ta sake zabura. Baki buɗe sai jin saukar duka ta a saman kanta. Ta ƙwalla ƙara tare da jiwa, idanunta birkice, ta yi arba da Buda wanda ya iso bisa ɗaukar gawar ma, wanda Lina ta nuna masa halin da ma ɗin ta kasance tare da bashi umarnin ya hanzarta ɗauke gawar kafin ta jefa ta a kogin sifiri. Aikam ta yo kan shi cike da fushi, ya ware hannu ya zabga mata mari, ta koma da baya tana tangaɗi cike da mamakin samun damar dukan ta da yi. Ta sake taso masa ya kuma bata marin da ya nemi makantar mata da ido hagu, sai kawai ta yi girgiza ta ɓace ɓat.
Ta sauka bakin kogon da take muradin shiga, inda jama'ar tsibiri ke killace. Wani dariya ta ɓarke da shi cike da farin ciki, ta danna kai ciki, bakinta na dalalar da miyau na samun cikar burin shan jinin matsafa. Buda shi ma ɓacewa ya da gawar ma aka bar abban cikin mawuyacin hali, saboda tsafinsa ya kasa bashi kariya ciwon da Lima ta ji masa ya warke ko ya samu damar hukunta ta. Buda tsuntsun da ya gani a gabansa sadda ya fito wajen tsibirin ya soma bi kamar yadda ya samu umarni har suka isa bakin kogon da kabarin jarumi Gaudu yake, sannan tsuntsun ya girgiza ya koma wani tsamararren tsoho, kansa ya cika da farin gashi tamkar auduga. Ya ce, mu shiga in taya ka rufe ta kafin Gimbiya Lina ta waiwayo mu, dan yanzu tana daidai da kowane matsafi kuma tana cike da burin kawo ƙarshen rayuwarka, sai ka kula da takonta kada ta yi nasara a kanka kamar yadda ta samu ga mahaifinta. Yanzu shi da babu duk ɗaya, don ta yi masa illar da ba tsafin da zai bashi maganin warkewar raunin da ta yi masa. Haka ya yi kyau don na ji daɗi. Yanzu mu yi hanzari mu gama na koma ga jama'ar da aka bani tsaro, kada wani abu ya cutar da su. Shigewa kogon tsohon ya yi. Buda ya rufa masa baya ɗauke da gawar ma, yana sake wa gode wa Lima da ta raunata mai tsibiri. Cikin abin da bai wuce daƙiƙu ba suka binne ma kusa da kabarin jarumi Gaudu bisa taimakon alƙaluman sihiri da suka yi amfani da shi. Sannan suka fito, tsohon nan ya dubi Buda ya ce, gaskiyar bayani ba Gimbiya Lina ce ta baka umarni ba, ni ne nan hadimin sirri madubi na shigo cikin barcinka a siffar Gimbiya Lina. Na baka bayanin da tashi muka kammala aikinsa. Na zamo hadiminta na sirri ne saboda aikata taimako ga mai neman taimako da ya zamo ɗabi'arta, wanda abu ne mai kyau ga kowace rayuwa. To wannan halin nata shine dalilin da yasa na shirya ceton gawar mahaifiyarta, domin da an bari ta kawo yanzu a can da abu mara daɗi ya samu gare ta, wanda zai kai Gimbiya Lina sadaukar da komai nata har 'yar uwarta ta samu galaba a kanta. Burinta ya cika na kafa daular zaluncin da babu kamar sa a wannan nahiya. Ai kan ba ta samun wannan nasara har ta mutu. Da kyau masoyin Gimbiya Lina, domin kana yi mata so na gaskiya duk kurarinka na ganin bayanta domin son mulki, bakin rai bakin fama. Hakika haka zancen ka yake, don ko na samu damar ba zan iya kashe ta ba. A yanzu burina ta fahimci ƙaunar da nake mata, ta so ni fiye da wanda nake yi mata. Da kamar wuya ka samu hakan saboda ruhinta ya yi nisa akan ƙaunar waninka, wanda ƙaddara ce ta haɗa su kuma ta raba su, sannan za ta sake haɗa su ba da jimawa ba. Ban fahimce ka ba ya kai adalin jinnu madubi. Mu tafi a haka ya kai jarumi Buda, domin ban yi maka bayanin don ka fahimce ni ba. Gyaɗa kai Buda ya cike da burin binciko wanda ya ɗauke wa Lina hankali har ta kasa kallonsa a matsayin masoyi na gaskiya. Ka daina damuwa da abin da ba naka ba ne ba, sannan ina mai ci gaba da sanar da kai cewa Gimbiya Lina bata san da zamana a cikin tafiyarta ba, saboda na kasance mai bibiyar lamuran bil'adam wanda suka kasance masu tausayi gami da biyayya ga iyaye, musamman iyaye mata. To Gimbiya Lina na cikin su, sai na riƙa bata taimako tare da ɓoye mata ganina tare da aikina, don komin bincikenta bata taɓa hango sawuna a cikin lamuranta ba, saboda ina aikata hakan ne ba don ta gode min ba ko ta san ni. Shi ya sanya ta killace ku a kogo na tsaya gadon ku. Ai kam sai ga muguwar 'yar uwarta ta zo neman hanyar halaka ku, sai na ɓoye mata hanyar shiga, saboda da ban yi hakan ba tabbas da yanzu ta aiwatar da mugun nufinta, don Ifritun bukkar kakanta ya shayar da ita madarar sirrika masu ƙarfi da za ta iya fito na fito da kowane matsafi har ma da wasu cikin jinsin jinnu. Mun gode da wannan karamcin ya kai madubi. Ba komi, amma ina son sanar da kai cewa kai ma ni ne na jagoranci hukunta ka da Gimbiya Lina ta yi a waccan fadar, don haka yanzu ba ka ba sake zalunci, don hasken da Gimbiya ta manna maka a goshi hanya ce ta raunata zuciyarka akan zalunci. Haka mai ta san shan jinin da ka afka ka bar shi kenan har abada, dan hasken ya wanke dukkan dattin zalunci da kake ciki. Tafiyar ka ya koma ɗaya da Gimbiya Lina, don haka yanzu ka tafi zuwa saman tsibiri, jama'ar ku sun koma bisa jagoranci na, saboda na hango Lima za ta halaka matsafan ku tare da mai da sauran jama'ar masu bautar dole, wanda ya zamo ita ce za ta koma abin bautar tasu. Idan kuwa hakan ya faru za ta zame muku masifar da ba ku da maganinsa, ko da kuwa Gimbiya Lina ta saka zoben sihirin nan da kamar wuya ta galaba a kanta, saboda mabiyan nata sun fi masu yi wa zoben hidima. A dalilin samun baƙaƙen jinnin da za su kewaye ta, suna kai wa duk wanda ta ɗarsa a ranta ba ta son shi cafka, sai dai a waye gari da shi gawa. Yanzu ita Lima tana ina ne? Tana inda ya fi dacewa da ita har zuwa sadda Gimbiya Lina za ta farka daga barci. Ko zan san wurin?
A sani labarin ta zai same ka, kai dai maza ka isa wurin 'yan amanar ka kafin Gimbiya Lina ta tashi daga barci. Ku ɗora tare, duk da ina hango tafiyar ku ba mai nisa bane ba. Ƙaddara za ta raba ku, rabuwar da ba za ku sake haɗuwa ba sai a wani yankin da kai zaton zuwansa da baka yi zaton zuwansa ba. Bana son jin kalmar ƙaddarar nan, madubi. Burina yanzu na mallaki Lina a matsayin mata, don haka mataimaki, ka taimaka min na same ta ba don halina ba. Zan duba lamarin nan in zan iya taimakon ka. Za ka ga ta soma nuna maka ƙauna. Zai sake magana, tsoho madubi ya ɓace, sai shi ma ya buɗe hannayensa ya tashi saman tamkar tsuntsu. Ya lula sararin samaniya yana mai cike da jin daɗin wannan baiwa da ya samu a sakamakon tarayyarsa da Gimbiya Lina. Haka ya riƙa ratsa dajuka yana shawagi. Sam ya manta da isa tsibiri, nishaɗin da ke ciki ya ɗauke masa hankali. Burinsa haɗuwa da Lina, ya soma zubar mata da kalaman ƙauna har ya yi nasarar. Abban ya ga azaba ganin idonsa, domin kuka ya riƙa yi da hawaye wanda rabansa da yinsa tun kafin ya zama sarkin a hatsabibin tsibirin. Ya shafo wurin da Lima ta ji masa ciwo, ya ji yatsunsa sun shige ciki. Ya zaro su wani halitta kamar na tana ya biyo hannunsa, sai ya ƙwalla ihu yana tsinewa samuwar Lima a zuriyarsa. Iska ne mai ƙarfi ya sauka gefensa, ya zabura zai miƙe sai dai ya kasa. Motsin kirki ma sai ya koma zaune ya tsira wa iskar ido, wacce ta ci gaba da kaɗawa tamkar zai tashi ɗakin. Ganin da abin yayi zai rasa ransa, sai ya soma ƙoƙarin kare kansa. Ai kam cikin dace guguwar ta ɓace. Ya miƙe tsaye da ƙyar yana rangaji tamkar wanda ya sha giya. Ya fito daga cikin ɗakin, fuskar ma na yi masa gizo. Sai lokacin yake jin ƙaunarta na cika ƙirjinsa fiye da wanda ya san yana yi mata. Wasu hawaye ne suka zubo masa na tausayin rayuwar da ke shirin afkawa ciki. Da ƙyar ya samu ya shiga ɗakinsa, ya nufi wata randa da ke cike da ruwa. Ya buɗe ya kafa kai ciki, bai ɗago ba sai da ya shanye. Sadda ya ɗago wani barci ya ziyarce sa. Ya murmusa tare da furta, "Ina farkawa ke ce ta farko da zan soma shan jinin Talima." Sai ya zube a nan tare da soma fitar da nasari mai sauti. Lina kan bata samu farkawa ba sai da ta sake kwana ta yini a jimla. Ta samu kwanaki 4 kenan tana barci. Sai da ta farka ji ta tamkar an sanja ta, zuciyarta ta rage nauyi, jikinta ya sake saka, iska kawai take jin yana ratsa kowane ƙofa na jikinta, saboda rabon da ta yi barci mai tsayi irin wannan tun kafin ta haɗu da jarumi Gauɗo. Motsa kai take yi tana mai tuno duk abubuwan da ya faru, sai ta fashe da kuka tana kiran sunar ma. Sai da ta yi mai isarta sannan ta shiga bayi ta yi wanka, ta fito ta samu kayan sawa mai kyau da tsada. Murmushi ta, wani hawaye na sake zubo mata na tunowa da Hadimi Tsidau, wanda shine ke jera mata kayan shafa kalar da take ra'ayi tare da abinci da sha. Shin waye wannan mai ɗabi'un amintacce Tsidau? Zan so in gansa ido da ido domin yi masa godiya. Ta ambata tare da soma mulke kowane saƙo na jikinta tare da feshe ta da turaruka. A ƙarshe ta ɗauki kwalbar ɗaya za ta shanye, sai ta ji ta kasa, sai ma amai da ya soma taso mata. Jimtai tana nazari sai ta ajiye ta kife fuskarta a tafukan hannayenta. Za ta fashe da sabon kuka tana mai furta, "Hakika Hadimi Tsidau ya yi nisa da ni sosai, tun da gashi na kasa shanye ruwansa domin yawan shan turare da nake yi, yawan kusancinsa gare ni. Sarki Gamji, baka kyauta min ba, tabbas da baka mutu ba, da sai na cire kanka da hannuna, na jefa wa namun daji gankar jikinka, kana na rataye kan a matsakiyar masarautarka." Kukan ta tsaida ta shirya cikin kaya masu kyau, duk da bata yi kwalliya ba, amma ta yi kyau na gaban kwatance. Ta fito falo ta samu abinci a jere saman leda. A tsakiyar falon zama ta cika cikinta da farfesun kayan ciki da jollof rice wanda ya wadatu da kayan lambu da busasshen kifi. Tana gamawa kayan abincin ya ɓace, ta gyara zama, idanunta na kan foton Sadauki. Shin sai yaushe kaddara zai sake haɗa mu? Ta ambata fuskar ta cike da murmushi. Sai ta miƙe ta isa gaban foton. Ta kawo saitin ƙirjinsa duba tana cewa, "Idan muka haɗu sai na shayar da kai ƙauna wanda zai mantar da kai komi da kowa, ciki har da matarka Dr. Nera."